أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine maraicen ranar Talata wadda take 20 har da shida ko ga watan Jumadal Ula, hijira 1441, daidai da 21 ga watan Janairu, miladiya 2020. A darasinmu na baya muna cikin Suratu Maryam a tafsirin Alkur'ani mai girma, da muka kawo ƙarshen ƙissar Maryam da ɗanta Isa alaihi salam. Amma akwai sauran kamar cike bayani da wannan kissa ta samu ɗan ƙarin bayani wanda shine Ƙur'ani ya hakaito mana. Za mu ga daga aya ta 34, 5, 6, 7, 8, 9 har ya zuwa aya ta 40 a Suratu Maryam kenan. Wannan ayoyi cikon bayani ne akan ƙarashin kissar Maryam da ɗanta Annabi Isa, musamman shi Annabi Isa alaihi salam. Bayan ba da kissar sai ake shasharewa da wasu al'amurra waɗanda za su ƙara fito abinda ake nufi fili. Wannan shine darasin da za mu ɗauka a yau insha Allah, daga faɗar Allah: zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtaru. An ga gurin? Na'am, wannan ita ce aya ta 34, ko da mun yi ta, amma daga kanta ne gabar za ta fi fitowa fili idan muka ɗauke ta har yanzu a aya ta 40 daidai. Zan karanta yadda muka saba a wannan majalisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. Wannan ita ce aya ta 40, kuma na karanta ne da ruwayan farko da muka saba Hafs, ta biyu shine Warsh an-Nafi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dhalika Isa ibn Maryam قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم ياتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. To, wannan shine abin da ya shafi karatu, amma ɗan bayanin da ya kamata a lura da shi, zalika Isa ibn Maryam, zalika Isa ibn Maryam, qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, da madda. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, subhanahu idza qada amra, أرواية الجمهور إذا قضى أمرا، أرواية ورش، فإنما يقول له كن فيكون. Sannan wa inna Allaha, gunna tafkhimi, rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim, gunna madda. فاختلف الأحزاب أورش فاختلف الأحزاب من بينهم إخفاء فويل للذين كفروا من مشهد، من مشهد قلنا bayan shigar da nun cikin mim idgham, min mashhadi yawmin, yawmin izhari ake ce ma wannan alhalqi, yawmin azim. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, warshi ya karanta yawma yatunana da isqat alhamza. Lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. وأنذرهم يوم الحسرة حسرة إذ قضي الأمر أورش إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. طبعا رواية ورش لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض، ورش كرنتا نرث الأرض ومن عليها، من إظهاري لنا، وإلينا يرجعون. An gane wannan? Sai nan ne inda muka tsaya, ko akwai mai tambaya? Na'am.
Akwai bambanci tsakanin a wannan karatu guda biyu na za ka ga amra.
Eh, akwai qada fathi shine buɗe baki qada, akwai taqlid shine na warsh qada, ba za a ce qade ba kamar yadda galibi taqlidi muka saba cewa a gargajiyance, amma abinda aka sani ba imala bace khalisa. Masu imala khalisa su ne za su ce qade, Wannan kuma ruwayan ba ta Warsh bace, shi abin da yake yi taqlid sunan nashi, shi ba fathi ba, shi ba imala ba, baina baina. Shi yasa ake cewa qada qada qada, wannan kuma qada, wancan kuma qadi, to shi baina baina ne, bambancin kenan. Na'am, tambaya ta gaba. To in babu sai mu ta zuwa ga fassarar wannan ayoyi masu albarka wanda muka riga muka saurara a karatunsu. Kamar yadda na bayyana mana farkon darasi, shasharewa ne wannan ayoyi suke mana game da kissa Annabi Isa alaihi salam tare da mahaifiyarsa Maryam alaihi salam. To mun tashi daga kaulin Allah, zalika Isa ibn Maryam. Zalika wannan ishara ne zuwa ga abin da aka ji na kissar baya tun daga lokacin da Allah ta'ala yake ba mu labari cewa fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullah. So wannan duka da bayanan da ita ya faru da ita da shi bayanan da shi Annabi Isa ya yi gaba ɗaya kakaf, sai Allah ya tattara su ya ce to zalika, ma'ana wancan da kuka ji dalla-dalla da yadda aka haife shi da yadda ya magana a cikin tsumman goyo da yadda ya kasance tsakanin mutanen mahaifiyarsa da ita ɗin, zalika Isa ibn Maryam. To wannan fa shine Isa dan Maryam, wannan shine labarin shi, wannan shine haƙiƙanin abin da ya kasance game da haihuwarsa. Na'am.
Ko ta Haruna, Haruna da muka sani da Annabi Musa ne ko wani Haruna ne?
Na yi wannan bayani a darasi da ya gabata cewa zai iya ɗaukan ma'ana biyu, ko dai ya zamanto Haruna sananne wanda yake ɗan uwan Annabi Musa, a haka sai ya zamanto ana kamanta ta ne da shi a matsayin ibada. Kamar kai ne yanzu kana cewa a ji tsoron Allah, sai a ce to sannu ɗan uwan liman. Wannan kalmar ɗan uwan liman kamar ana siffanta ka ne da cewa mai ibada kamar shi. Akan haka masu fassara suka ce ya ukta Haruna ana nuna ita mai ibada ce, saboda haka sai aka ce mata ya wacce take ‘yar uwa kamar Haruna a wajen ibada. Ko kuma akwai wani Haruna wanda ba shi ba wanda ya shahara da ibada aka danganta ta da shi. Duka biyu yana iya ɗauka, domin abin da shi mai tafsiri yake cewa ja'iz ay yakuna li Maryam akh salih min abiha aw min abawaiha nasabuha ilaihi. Zai yiwu ya zamanto Maryam tana da ɗan uwa salihi, ɗan wajen babanta ko kuma wajen mahaifiyarta, don haka aka danganta ta zuwa gare shi aka ce mata ya ukta Haruna. Wa min al-ja'iz, sannan zai yiwu kuma an tunsabu ila Harunar rasul, ya zamanto an danganta ta ne zuwa ga Annabi Haruna manzo, amma ba dan tana da alaka ta jini ta kusa da shi ba. Me yasa? Saboda tsananin nisan da ke tsakaninta da shi. Ka kaulil arab, kamar yadda larabawa kan ce ya aka tamimin wa ya akal arab. Larabawa kan ce maka ya akal arab. Wannan nasba ce kawai, ba wai dan kana da alaka da shi na jini ba. Saboda haka zai yiwu duka biyu. Ka gane? Na'am. Aka ce wa fil aya dalilun ala jawazi tasmiya bil anbiya'i wa salihin wala khilafa fi zalika. To zalika Isa ibn Maryam muke fassarawa cewa wancan da aka ji bayanin sa dalla dalla da yadda ya magana a cikin tsumman goyo, da yadda haihuwarsa ta kasance, da yadda ya baiwa jama'arsa amsa a sanda suke tuhumar mahaifiyarsa, to gaba ɗaya in ka tattara ka dunkule shine Annabi Isa ɗan Maryam. An ce masa Isa ɗan Maryam Domin Allah ya halicce shi ne ba tare da mahaifi ba, amma a asali shine dukkan yara ana danganta su ne da mahaifi. Saboda haka zaka ji ana Khalid ɗan Walid, zaka ji ana Muhammad ɗan Abdullahi, amma shi sai aka ce mashi Isa ɗan Maryam. Ba a danganta shi da namiji ba, saboda wannan shine abin da Allah ya so a faɗa. Don haka danganan shi zuwa ga mahaifiyarsa yake Isa ɗan Maryam. Kuma haƙiƙanin zahirin gaskiyar al'amari kenan. A dukkan ‘ya'ya akan kira su wane ɗan ɗan wane, a danganta shi da mahaifi, illa Annabi Isa alaihi salam. To Allah ya ce wancaninka da kuka ji, ai hadha alladhi bayyantu lakum sifatahu wa akhbartukum khabarahu, wannan da na bayyana maku sifarsa, na ba ku labarin shi, in ji Allah, da wannan doguwar kissa mai ban mamaki da duk abubuwan da kuka ji, Isa ibn Maryam shine Annabi Isa dan dan mahaifiyarsa Maryam. To sannan sai Allah ya ce qaulal haqqi alladhi fihi yamtaru. Kalmar qaula za ku ga ta zo da fatha maimakon qaulu. Sai ya zamanto kamar ana ambata cewa ya zamanto maf'uli ne ga fi'ili da ake kaddarawa, amma wanda suka karanta qaulu sai ya zamanto kamar khabar ne ga mubtada, ai huwa qaulul haqqi alladhi akhbara ta'ala bihi, shine zancen gaskiya wanda Allah ya ba da labari akan shi, alladhi fihi yamtaruna, wanda a cikinsa suke shakka, suke taraddudi, suke kai komo, suke bara da ka. Kalmar yamtaruna an fassara ta da yashkuna. Me ya shakkar da ta shiga tsakanin waɗancan mabiya addinai guda biyu shine Yahudu sun yi kasassaɓa kiran shi ɗan zina. Wannan shakka ce da suke a kai, har da kiran shi sahiri, duk abin da ya yi na warkar da mara lafiya, ta da matacce, warkar da kuragu da makafi, sai suka ce mai ɗan sihiri ne. Wannan Yahudu kenan. Su kuwa Nasara sai suka ce ɗan Allah ne, Allah ne, cikon alloli guda uku ne. To wannan kai komo bara da kaci, wannan ya faɗa haka, wannan ya faɗa haka, shine ma'anar yamtaruna, ay yashukuna, ba sa da wata tabbas, kowa yana ta lalube ne a duk. Wancan ya faɗi shaci faɗinsa, wancan ma sun faɗi shaci faɗinsa. Shi yasa na bayyana mana a darasin baya cewa musulmi sai Allah ya datar da su da daidai, ta yadda suka kira Annabi Isa ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, kuma ba ɗan zina ba. Ɗan zina an saukar da shi ƙasa da yawa an wulaƙanta shi, in kuwa aka ce ɗan Allah an kuma wucar da shi inda ya kamata ya tsaya. Saboda haka sai a tsaya tsakiyar cewa ba ɗan zina ne ba ne, bawan Allah ne, a kuma bayan Allah ba common ba, Rasulullah kuma manzo ne. Wannan shine ra'ayi mafi tsaka-tsaki, shi bai wulaƙanta shi ba, kuma shi bai tururuta shi ba sama da yadda ya kamata. To daga wannan kalma sai Allah ta'ala ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min walad, baya yiwuwa ta kowane yanayi a ce Allah zai riƙi wani ɗa, ba zai yiwu ba, kuma babu yadda hankali ma zai danganta ma Allah ɗa. Wannan yake kora Annabi Isa cewa a faɗan Nasara ɗan Allah ne. To wannan aya ta kora wannan magana cewa Allah da in ya ga dama abu ce mai zai kawai ya zama ya zama, to ta yaya zai zamanto ya rigida? Kuma Annabi Isa ya zama ne da kalmar kun, domin Ƙur'ani ya tabbatar da haka, hadisai sun tabbatar da haka. Shi yasa mai sharhin Kitabut Tauhid yake cewa ƙaulin Imamu Ahmad cewa Annabi Isa ya tabbata ne da kalmar kun, kamar yadda Allah ya ce khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa ya tabbata da kalmar kun.
Saboda haka fa kun kana wa laysa Isa huwa kun, walakin bi kun kana. Annabi Isa ba shi ba ne kalmar kun din da Allah yake faɗa, amma da ita kun Allah ya tabbatar da shi Annabi Isa. Akan haka masu danganta Annabi Isa kalimar Allah ne suna ganin ita kanta wata kalmar wani ɓangare ne na Allah, dan dai alaƙa ba a ɗan leƙa. To sai yake korewa ya ce Annabi Isa ba shi ba ne kalmar kun, sai dai shi Annabi Isa da kun ya kasance, kamar yadda kowa ma idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In Allah ya yanke wani hukunci kawai zai ce ma abun ne ya zamo, sai abun ya zamo. Saboda haka da kalmar kun Annabi Isa ya zamo, amma ba shi ba ne kun din. Shi yasa Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min walad, ba zai yiwu ba ga Allah ta'ala ya riki wani sashe kowane iri ne na ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Dan haka ya kore ma kanshi ya kasance ya riƙi ɗa, saboda komi yana da buƙata ne zuwa ga Allah, shi kuma bai buƙatar komi ga kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani. Ya ku mutane, ku ne mabukata ga Allah, Allah kuwa bai buƙatar komi ga kowa. Dan haka ba zai yiwu ba ya riƙi ɗa tunda bai da bukatan komi ga kowa. In ma ya so abu ya tabbata, ce mai zai kun, sai ya tabbata. Shi yasa Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Dan haka hatta Annabi Isa shi ma ya tabbata ne da wannan salo na zamo sai ya zamo. Saboda haka Allah baya da abokin tarayya, baya da mai kama da shi, baya da mai kusa da shi, baya da wanda za a iya ce ma tamkashi. Kuma kowa na buƙata gare shi, shi kuma bai buƙata ga kowa. Shi yasa ya rufe da subhana, sarki ya tabbata gare shi daga dukkan wata siffa ta naƙasa, domin mallakar ɗa naƙasa ne, tawaya ne. Zai yiwu ga ɗan adam ya zamanto kamala ne, ya zamanto ni'ima ne, abin farin ciki ne, amma kai kanka ka san cewa yau da gobe za ka ga buƙata ce ta sa za ka samu ɗa, ko dai buƙatar samun kammalallen farin ciki saboda tauyuwarsa, ko buƙatar ka gaza ya tallaba ma, ko buƙatar ka ƙare ya zamanto shine extension na existence naka a duniya. Ma'ana kamar kai taka ta ƙare, kwananka sun ƙare, shi kuma sai ya kama ya dasa daga inda ka ɗora, sai a ce wane magajin wane. Duk wannan sifofi ne na tawaya, Allah bai buƙatar. Allah kamili ne ba tare da buƙatar kowa ba, kuma bai da wata sifa ta aibi ko na ƙasa ko tawaya. Shi yasa hatta riƙon ɗa a gare shi magana ce ta aibantawa. Dan haka ya ce subhanahu idza qada amran, tsarki ya tabbata gare shi daga ya ɗa. Hasali ma in ya yanke samuwar wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kawai zai ce ne abin ya zamo, sai abin ya zama. Su kun ga wannan aya ta ƙara ƙaryata danganta ma Allah da dukkan wani nau'i ko salo ko yanayi da wani yake ganin ya sa yake ce ma wani ɗan Allah. Shi ya sanya za ku ga babu wani wanda yake yiwuwa a ce ya yi ta'addanci ma Allah irin wanda ya danganta masa ɗa. A ƙarshen wannan sura za ku ji Allah ya ce sama tana kusa tsagewa, ƙasa ta wargaje ko kuma duwatsu su rushe idan aka danganta ma da Allah ɗa. To sannan sai ya rufe da cewa wa anna Allaha rabbi wa rabbukum, kuma Allah shine Ubangiji na. Idan ka karanta da wa anna sai ya zamanto ci gaba ne a maganar Annabi Isa alaihi salam. Haka ma in ka ce wa inna a matsayin isti'nafin magana, yadda al'amari yake, inna Allaha rabbi wa rabbukum, Ubangiji na Allah shine Ubangijinku. Aka ce wannan magana ce da ta fito daga ci gaban bayanan Annabi Isa.
Yake cewa bani Isra'ila shi ba Allah bane, Allah ne ubangijinsa, kuma rabbi wa rabbukum, ubangiji na ubangijin ku guda ɗaya shine Allah, fa'buduhu, ku bauta masa. Yin haka hada siratun mustaqim, shine hanya madaidaiciya, hanya ta farki na tsira, wanda za a bi tiryan tiryan a duniya a samu nasara, a lahira a shiga zuwa aljanna. Saboda haka bauta ma Allah shine hanya madaidaiciya a wannan aya, a wannan ma'ana. Ko da siratun mustaqim na iya ɗaukan ma'anoni guda uku: siratun mustaqim addinin musulunci, siratun mustaqim alqur'ani, siratun mustaqim annabi. Duka uku ana iya fassara su da hanya madaidaiciya. In ka bi ta za ka samu nasara duniya da lahira. Bin annabi bin Allah ne, bin qur'ani bin Allah ne, haka nan bin musulunci bin Allah ne da ma'aiki. Saboda haka duk an fassara su da siratul mustaqim. To wannan shine shasharewa akan haƙiƙanin Annabi Isa alaihi salam, bayan bayanin kora dukkan wani bara da ka da lalibe a duhu da Yahudu da Nasara suke game da shi. Tabbacin haƙiƙanin zance shine maganar Allah, domin babu wanda ya fi bayan a Allah sanin bayansa kamar yadda shi da kanshi yake faɗin haƙiƙanin waye Annabi Isa. Daga nan sai ya ce faktalafa al-ahzabu min bainihim, rundunoni, ko in ce Ahzab ana nufin ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, fira, kamar ka ce addinai a yau yadda ake ce masu addinai, amma haƙiƙa wurin Allah ba addinai ba ne. Inna dina inda Allahi al-Islam, addini a wurin Allah ɗaya ne kawai, musulunci. Amma duk wani shiririta da ba shi ba, ka ce wai Christianity addini ne, Allah bai ce haka ba. Yahudanci addini ne, Allah bai ce haka ba. Hinduism da sauran wani shirme ka ce addini ne, Allah bai ce haka ba. Allah shi wurin shi addini guda ɗaya ne. To sai ya ce faktalafal ahzabu, sai ƙungiyoyin addinai suka sha bamban, min bainihim, ya ka tsakaninsu. Me ya shan bamban? Wancan na da ra'ayi a game da sha'anin Annabi Isa, shi yasa muka ce Yahudu na da nasu ra'ayi. Ra'ayinsu shine ba su yadda ba da Annabi Isa a matsayin ɗa na sunna, ba su yadda ba a matsayin ayar Allah, haka abin da ya zo da shi da sunan manzo ba su karɓe shi ba a haka. Don haka duk abin da ya faru da addinin Kiristanci, addinin da Annabi Isa suke danganta masa shi, to sharrin Yahudu ya shiga ciki bisa barkata shi da baddala shi da canza shi da harrafa shi da mai da shi yadda kuka gan shi a yau. Me yasa aka ce asali kissar Bulus ma da aka kirkira kirkirar su ne, ta yadda ba yiwuwa a ƙarar da su mabiya addinin Annabi Isa, domin Yahudu a lokacin suna ganin su kamar wasu mabiya addinin Yahudanci amma da suka yi ridda suka zo da wani sabon addini. To bari a ƙarar da su ta kashewa, haka ba zai yiwu ba. Bari a yi ya za a yi shine, to bari a lalata abin da suke riƙe da shi na addini. Wannan shine kusan yasa Allah ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, ay fi sha'ani Isa. Faqala al-yahudu huwa sahirun wa ibn zina, wa qala an-nasara huwa Allah wa ibn Allah ta'ala Allah amma yasifun. Yahudu sun faɗi nasu shari'a abin ga ƙazantar akan Annabi Isa. Nasara kuwa sai suka ce ai Allah ne kuma ɗan Allah ne kuma cikon alloli uku ne. Duka dai Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka, ya nisanta daga abin da suke danganta masa na waɗannan abubuwa. Don haka Allah sai ya ce fawailun, duka waɗannan da kuka ji sun danganta ma Annabi Isa wannan maganganu, Allah sai ya ce fawailun lillazina kafaru, azaba za ta tabbata akan waɗanda suka yi kafirci, min mashhadi yawmin azim, a ranan halartar yini mai girma. Wace rana ce? Shine ranar kiyama. Wannan mashhad da Allah ya ambata, dukkan wani taro wanda yake mai ɗaukar hankali ana ce mashi mashhad. To amma wanne ne mashhad da yafi kowanne? Shine mashhadu yawmin azim, matattara taro da kowa zai halarta mai girma, shine ranar kiyama. Don haka saɓanin da aka yi akan Annabi Isa da masu faɗin kaza da masu faɗin kaza, duka Allah sai ya ce azaba ta tabbata ga maƙaryata kafirai ta yadda suka danganta ma Allah ɗa, suka ma Allah abokin tarayya, azabar jahannama a kansu babu makawa. Wace rana? Ranan ƙiyama, rana mai firgici-firgice da yawa a cikinta, rana da ba mai iko sai mai iko. To sai Allah ya ce asmi' bihim wa absir, za su ci kowa ji kuma za su fi kowa gani. Kamar ka ce ba wanda ya fi su ji, ba wanda ya fi su gani, yau mai atuna na ranar da za su zo gaba gare mu. A nan duniya sun kurumce, sun makance, ba su ji ba sa gani, duk abin da za ka faɗi za su ji kawai kamar tatsuniya kake. Amma Allah sai ya kaddara cewa a lahira za su fi kowa ji, za su fi kowa gani, amma kuma lokacin guri ya guri. Yukhbiru ta'ala anna ha'ula'i muta'ammina, masu nuna makanta anil haqq daga barin gaskiya, la yarawna al-qiya, la yarawna, la yuriduna an yubsiru atharahu dalla alaihi, sun kurumce sun makance, ba sa son su ga wata abu da za ta nuna gaskiya da gaskiya, bare su yi imani. To Allah ya ce ranar da kiyama za ta zo, za su fi kowa ji, za su fi kowa gani tangaram a lokacin da babu damar hakan ta yi musu amfani. Shi yasa ya ce fi arasati yawmal qiyamati yusbihuna aqwa ma yakuna absaran wa sam'an. A fagen tashin kiyama, a farfajiyar kiyama, sun fi kowa ƙarfin gani da ƙarfin ji na hujjojin da aka ba su suka kibi a duniya. Walakin hina la yanfa'uhum sam'uhum wala basaruhum, a sadda jin da ganin akan abin gaskiya ba zai masu amfani ba. Shi yasa Allah ya ce asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Yace haka za su kasance a kiyama, amma azzalimai a yau suna cikin bata mabayyaniya. Saboda haka duk abin da kake faɗi ba za su jin ba, ba za su gani ba, sun kurumce sun makance, sai waccan rana ta zo, rannan ne za su faɗaka su yi fargajaji, in ji Bahaushe. Ahlus shirki wal kufri wa humul azzalimuna fi dalalin mubin an tariqil huda, suna nan a ɓace daga barin hanyar shari'a. Wa huwa sababu adami ibsarihim, shi yasa ba sa gani, wa sama'ihim li hujajihi, shi yasa ba sa jin hujjojinsa. To sai Allah ya ce wa anzirhum, kai musu bayi na gargaɗi. Inzar shine a tsoratar da wuta mai zuwa ma wanda yayi ba daidai ba. A masu gargaɗi akan me? Yawmal hasarati, ranan cizon yatsa, ranan da na sani, ranan hasara, ranan tabewa. Allah ya ce kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Taɓaɓɓu su ne wanda suka taɓe a ranar ƙiyama. Dan baka da naira a duniya, dan baka da milki a duniya, dan baka da abin ga magoya baya a duniya, duk ba hasara ba ne ba. Hakikanin hasara ka waye gari a ƙiyama taɓaɓɓe. Allah ya tsare mu. Allah ya ce to ayi masu gargaɗi akan ranar hasara babba, ranar hasara wacce za ta fi kowace zamantowa hasara. Ya zo a cikin sahihaini, Annabi rahama yana cewa idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta, za a zo da mutuwa kamar ka ce wani rago ne. Idan aka zo da ita, za a kira 'yan wuta su leƙo su ganta, a kira 'yan aljanna su leƙo su ganta, sai a sa ta tsakanin wuta da aljanna ta yadda za a sa ta akan wani tudu da kowa na hange, kamar yadda kake kallon screen na talabishin a cikin rayuwar duniya. A sannan ne sai a ce masu ya ahlal jannati hal ta'rifuna hadha, ya ku yan aljanna kun san wane menene wannan? Aka ce fa yashra'ibuna wa yanzuruna wa yaquluna na'am hadha al-maut. Sai su leko su ɗago kai su miƙo wuya, sai su ce ƙwarai mun gane ta, wannan mutuwa ce.
Qala fa yuqalu ya ahlan nari hal ta'rifuna hadha, sai a ce su ma 'yan wuta kun gane menene wannan? Fa yashribuna wa yanzuruna wa yaquluna na'am hadha al-maut, su ma sai su leko su miƙo wuya sai su ce ƙwarai wannan mutuwa ce. Fa yu'maru bihi fa yuzbah, sai a ce to a sa wuƙa a yi ma mutuwa yankan rago, sai a yanka ta a gaban dukkan ɓangarorin guda biyu, ‘yan aljanna na hange, ‘yan wuta na hange. Bayan wannan ya tabbata, yuqalu ya ahlal jannati khuludun bila mauti wa ya ahlan nari khuludun bila maut. Ya ku ‘yan aljanna, daga yau dawwama ce, daɗi ne har abada ba mutuwa. Ya ku ‘yan wuta, daga yau azaba ce, fitina ce, musiba ce, tashin hankali ne har abada ba mutuwa. Daga nan sai ma'aiki alaihi salam bayan ya kawo wannan gaba sai ya karanta masa sahabbai wannan aya, ya ce wa anzirhum yawmal hasarati id qudiya al-amr, kamar su gargaɗi ranan hasara, ranan kaicu, ranan da na sani, ranan tagumi, yayin da aka riga aka gama komai aka zartar da hukunci, shine za a ma mutuwa yankan ragon biki ta yadda kowa zai gani a azabar da mai azaba ke ciki, ya ji babu sauran sa ran ma ko zai mutu bare ya huta. Shi yasa a wata aya suratu Fatir Allah yake cewa innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Lallai waɗanda suke mujrimai suna cikin azaban jahannama har abada, ba za a ɗaga masu ƙafafa, suna masu ƙaddara abin ƙaddara madawwama. To yawmal hasarati da ake faɗa, ranan cizon yatsa, ranan nadama, rana ce da ya kamata kakka yi da kakka kwana sai ka tuna da ita, ka mata tanadi na musamman domin firgicin da ke cikin wannan yini. Ka dage ka ga Allah bai jefa ka cikin waɗanda za su yi nadama da cizon yatsa ba, domin duk abin da ka samu a rayuwar duniya idan ka wayi gari yawmal hasarati cikin taɓaɓɓu ba kai nasara ba, kuma ka yi asara wadda babu gyara har abada. Don haka ne aka kira ta yawmal hasara. Dukkan kwanukan ƙiyama wannan suna yana daga cikin suna mai sanya hawaye da yadda Allah ya kira shi ranar nadama, ranar kaicu, domin halittu da dama za su yi nadamar rayuwarsu gaba ɗayanta, ina ma da ba su zo duniya ba kwata-kwata. Wannan shine yasa aka kira ta yawmul hasara. To nan gurin Allah sai ya ce wa anzirhum yawmal hasara idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla, yayin da aka riga an yanke komai alhali suna cikin gafala. In an ce gafala shine ɗimuwa da rafkanuwa na rayuwa ta yadda za ta ɗauke ka kaga kamar za ta dawwama. Aka ce misalin duniya da abin da yake na rafkanar wata shine kamar misali mutum ne zaki ya biyo shi a guje, mutuwa kenan, sai ya haye bishiya, a reshen da yake sai maciji ya yo kanshi, yana matsowa shi kuma yana matsawa, in yi ƙasa zaki, in ya tsaya maciji, kuma sai ya ga can reshen gashi nan ya karyo, ga wani abu mai cin reshe kamar abin ga yana ci. Ana cikin haka sai ya ɗaga kai sai ya ga wani ɗan gidan zuma, sai gashi tana ɗan ɗugowa, sai ya tarba hannu, lasar da yake mazuman nan sai ya mantar da shi zakin nan da ke ƙasa, ya mantar da shi macijin can da ya yo kanshi, ya mantar da shi reshen nan da ake cinyewa ya kusa rikitowa. Don me? Domin ya ɗimauta da ɗan wannan zaƙi da ke ɗan ɗugowa. Bai ankara ba, bai farga ba, sai da ya ji raɓas, sannan lokacin da babu abin yi, babu abin kamawa. Ya ce to kamar haka mutuwa take bin ɗan adam, ajali ya taso shi, Amma ɗan ruɗin rayuwa mai kama da ɗan ɗigowar zuman nan sai ya sa ya manta da komai, ya miƙe ƙafa, babu alamun akwai ranar da za su riske shi. To sai ya ji ana yaɓa ƙasar ƙabari, sai ya ji ana kutoshe can, a sa tukunya, a mai da ice, to sannan zai farka, alhali kuma ya riga ya makara. Shi yasa Allah ya ce wahum fi ghafla, suna cikin rafkana, wahum la yu'minuna, basu ma yadda da in an mutu za a tashi ba. Nan malam yace ya amuru ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam Muhammadan bi an yunzir al-kuffara wal mushrikina yukhawifuhum, cewa ya tsoratar da su aqibata shirki, sakamakon ko uquba ko consequences na abin da suke yi yawmal qiyama, cewa zai zo masu ranar qiyama, haitu tashtaddu fihi alhasara, ranan ne asara za ta tsananta, wa ta'zumu nadama, ranan ne nadama za ta girmama. Wa zalika inda ma yatawarathu almuwahhiduna ma'a almushrikina, falmuwahhiduna yarithuna manazil almushrikina fil janna, wal mushrikuna yarithuna manazil almuwahhidina fil nar. Shi kuma malam yace ai ranar hasarar za ta tabbata ne yayin da za a nuna ma 'yan aljanna masaukinsu na wuta da sun kuskure da can suka nufa, amma yanzu an gadan ma da 'yan wuta wannan gidan. A kuma ce ma 'yan wuta, kun ga masaukinku mai alatu, mai kayan jin daɗi da aka tanadar muku a aljanna, amma iskancin ku yasa ba ku rabauta da shi ba, dan haka yanzu an gadan ma da 'yan aljanna gidan ku, ku ɗauki nasu na wuta. Wannan shine yawmal hasara, ranar nadama, ranar cizon yatsa, ranar kaico, ranar da na sani. To daga nan sai ya kawo kissar zuwa da mutuwa a yanka ta a tsakankanin 'yan wuta da 'yan aljanna don ya tabbatar da wancan magana ta hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim. Wahum la yu'minuna, cewa zai samu ne yayin da su basu ma yadda da zai faru ba. Daga nan sai Allah ya ce inna, alhali mu, inji Allah, wannan na dalla ne lil azama, Allah ya kai girman da zai magana da jami'i. Shi yasa kuskure ne wani ya fahimci inna a matsayin kamar Allah fiye da ɗaya ne. Nunul azama ake ce mata. Inna nahnu narithul arda, Allah ya ce mu ne za mu gaje ƙasa. Wannan ya nuna duk wanda yake doron ƙasa a yau to temporary yake zamne. Akwai lokacin da zai cira ya batta, ko kuma dole ya ƙare, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fanin, kowa da ke kan doron ƙasa mai ƙarewa ne. Saboda haka Allah zai gaje ƙasa ya ce limanil mulkul yawmu, wake milkin ko da fegi ne a yau, wake da wani guri, wa ya mallaki wani ɓangare, kowa zai tsid domin milkin mai milki ya ƙare, milki ya koma ga mai milki na gaskiya. Allahu shine malikal mulk, shi yasa ya kira kanshi maliku yawmiddin, shine mai milki ranar kiyama, ta yadda kullum ma mai milki ne, amma ran nan za ta fi bayyana domin zai ce limanil mulkul yawm, wake da milki a yau, babu mai bada amsa. To anan Allah ya ce inna nahnu narithul arda, mu ne za mu gaje ƙasa, wa man alaiha, da duk abin da ke kan doron ƙasa za a ƙara mallakar shi, mai gado ya gada ya gada, shi ma ya mutu a gada a gaje shi, shi ma ya mutu a gaje shi, har komi ya koma zuwa ga mai gaje komi na asali. Wa ilaina yurja'una, kuma Allah ya ce gare mu ne kowa zai ƙara al'amuransa ya koma. Idan ya koma a ran nan ne yuhasibuhum bima kutibat bima katabat aydihim wa yajzihim bi. Ran nan ne zai ma kowa hisabi da abinda aikin hannunsa ya aiwatar kuma a bashi sakamako. Saboda haka wannan shine abin da yake shasharewa game da abin da muka ji a darussan baya na kissa Annabi Isa alaihi salam. To darussan da ke cikin wannan ga su kamar biyar haka. Farko dai, Allah ta'ala ya tabbatar mana Annabi Isa ɗan Maryam bawan Allah ne, manzon Allah ne, tunda cewa ya inni Abdullah, Tun maganar shi ta farko. Saboda haka masu kiran shi Allah, ko masu kiran shi ɗan Allah, ko masu kiran shi cikon alloli uku, duka wannan aya ta ƙaryata. Haka kuma cewa bawan Allah manzon Allah ya ƙaryata Yahudu masu danganta shi da ɗan zina ko sihiri. Dan haka ba Nasara ba, ba Yahudu ba. Na biyu, baya yiwuwa Allah ya riƙi ɗa, domin shi ne ke ce ma abin da ya so kun fayau. Saboda haka siffantuwar Allah da riƙon ɗa tauye shi ne, rashin samuwar ɗa ga Allah shi ne kamala. Na uku, tauhidi ya zo a harshen Annabi Isa, domin shi da kanshi ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Har kalmar ma kana lillahi ay yattakhidha min waladin, Allah ba zai yiwu ba ya riƙi ɗa, da kalaminsa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, Allah shine Allah na shine Allahn ku, ku kama shi da bauta. Wannan lafuzza ne duka da ke nuna Annabi Isa wasiyar shi ga mabiyansa shine tauhidi, kadaita Allah, amma ba shirka ba ko danganta ma Allah da. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam da harshen shi ya furta tauhidi. Saboda haka bai wa Nasara labari ne sabanin da suke akai na game da Annabi Isa, cewa Qur'ani ya bayyana sha'aninsa hakika. Inda za su riƙa to sun huta da kame-kame da suke zamna akai. Na biyar, sababin hasara ranar ƙiyama shine kafirci a duniya da kuma ɗururutar shirka da tarbar saɓon Allah har a gangara ba a tuba ba. Na ƙarshe shine duniya za ta ƙare. Kalmar inna nahnu narithul arda, duniya za ta ƙare kuma ko mai ka mallaka za ka ƙare ka bashi. Sannan kowa zai koma zuwa ga Allah ranar tashi. Wannan kuma ya tabbatar da aƙidan mutuwa da tashi ko tashi bayan mutuwa, wanda wasu da dama za ka samu kamar addahariyuna suna ƙaryata wannan matsala, masu cewa wa ma yuhlikuna illa dahar, ba wani abin da ke ƙarar da mu illa expiring date da yake zuwa ma kowannen mu. Idan ka yi expire to sai a ɓadda kai, sai a je sai a ƙara sabunta ka sai ka dawo. Wannan su ne da hariyuna da suke cewa na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Amma wannan aya ta tabbatar da ba haka bane ba, ana karewa karewa da ba a dawowa sai ranar kiyama. Shine yadda Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allahu a'lam. Wannan shine ayoyinmu na yau da kuma darussan da ke cikin su, da fatan Allah ya ƙarar da mu ya amfanar da mu da abin da muka ji. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam.
Akan makalla, kalmar mu da Allah subhanahu wa ta'ala amfani da saboda samu nakan ga yawanci wasu malamai sun yi amfani da wannan kalmar mu ɗin nan, me hikimar yin haka, malam?
Shine aka ce kalma ce ta azama. Idan har wane na girmama kansa zai iya amfani da ita, kuma idan baya da wata manufa a kanta ba za a kama shi da laifin yayi ba daidai ba. Amma da za a ce yana faɗinta da siffar girman kai ko jiji da kai ko wata ma'ana ta daban, to wannan shine za a iya yiwuwa a ce bai daidai ba kuma bai dace ba kuma bai kamata ba. Sannan al'ada ce ta magana, ba wai ka ce malamai ba. Galibi idan malam na cewa, kamar yanzu in ce mun yi darasi ko mun karanta wannan mas'ala a baya ko mun amsa wannan tambaya a baya, ina nufin ni da ku, ko da ni ne na amsa amma ba kaina na amsa mawa ba, kuna nan aka yi, don haka na yi kuma kun yi. Don ko yanzu kowannenku ya tashi ya koma gida, kaɗan ne zai ce an mana darasi. Ina ka hito? Mun hito wajen darasi, mun yi darasi a yau.
Ko da shi ba shi ya ba, amma tare da shi aka yi. Kuma wannan kamar ni abin da na fahimce shi sifa ce ta tawabu'u domin gudun ananiya. Me tawabu'u? Kakkarin ka nuna ni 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 har abin ya koma a matsayin wani jiji da kai a cikin kalmar ni. Na yi, na ce, na amsa, na gaya maku, ina gaya maku, kun ji ni, ni na ce. Amma da zarar na zo na ce mu, za ka ji har da kai muke tarayya wajen gudanar da abin, domin darasin gare ni ni kaɗai ba zai gudana ba har sai tare da taimakon ku. To a wannan ni ma'anan da nake ɗauka ya fi kai amfani da ni. Ina ga ko a wajen irin abin da ake ce ma rubutun project za ka ji ana cewa an yadda kai amfani da wasu kalmomi amma ban da nuna kai ɗin nan. I do ko ni ne na yi wani abu makamancin wannan. Ka iya cewa mai bincike ya gano kaza tare da kai ne ka gano, fiye da ni na gano kaza. So kaga wannan kamar ana ƙoƙari ne a nuna cewa kai amfani da abin da ya shafi second person ya fi kai amfani da jimlolin da ke nuna kai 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 kai. To ɓangaren abin da ya shafi shari'a ma, umuman mai dai rayuwa mutane ba sa son mai nuna musu shi shi shi, to kaiwa kuma mu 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 kuma mu kawai mun zama mu ne, kai kawai kai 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 ne. Saboda haka duk sanda ka zo kana tasa mutane kana nuna ni ni ni, sai sun ji ba daɗi, kai kullum sai dai kawai kan ba kanka kake. Amma in ka haɗa da su mu, to sai su ji ɗan dama dama, saboda ya ce hadda ni, ma'ana ya haɗa da kowa da kowa, amma ba yana nufin shi ɗin ne mutane da yawa ba. Ka gane? Yawwa, amma zai yiwu ya kasance wani kuma ya amfani da ita yana nufin wani abu. Amma za ka ga cewa ko 'yan siyasa suka zo su ma za ka ji suna cewa mu muka gina maku, mu muka hidda maku, mu muka sanya hannu, mu muka kafa, mu muka sa wannan dokan, mu ne muka. La'alla ya zamanto ko a nan nuna matsala ce dai ta al'umma ba ta mutum shi kaɗai ba. Allahu a'lam. Amma dai kamar yadda na ce mana, ga maganar Allah tana nuna azama ba tana nuna jam'i ba. Amma gare ni gare ka akwai inda zai zamanto jam'i, cewa ba ni ɗaya ne ba, akwai taimakon ku. Amma shi wajen Allah in ya ce mun yi, to kakka sake kai tunanin yana nufin shi da wani. A'a, yadda ya ce huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi kadai ne Allahu samad. Saboda haka babu wani tare da shi, ba mai taimaka mashi, ba mai taya shi, bal cewa yayi ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, ko kallo ban gayyaci wani ba a sadda zan halicci sammai da kasai, bare kuma sadda zan halitta su su kansu. Dan haka shi ɗaya yake a zatinsa, shi ɗaya yake a siffofinsa, shi ɗaya yake a komi nasa. Amma yana amfani da mu a matsayin girmamawa ga zatinsa, ba don nuna jam'i ba. Allahu a'lam. Na'am.
Ana idan ya ce zatinsa da aikinsa na zatinsa
In aka ce zati shine ana nufin jiki, amma ba a danganta ma Allah jiki, shi ya sanya sai a tsaya a kalmar zati. Zati shine haƙiƙanin wani, shine zatinsa. Saboda haka idan an ce zatin Allah ana nufin haƙiƙanin Allah, wanda shi kaɗai ya san haƙiƙaninsa, shi da kanshi. Dan ya ce laisa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da shi, bare ka ce kwatankwacin kamar haka. Saboda haka ka a ce shi zatinsa ka ce abu biyu ne, shi zati, a'a, da abu ɗaya ake nufi. Haka siffofin shi duk za su koma zuwa gare shi. Kun gane? Na. Aiki ba zai yiwu ba ka iya danganta cewa aikin wane shine wane. Aiki daban, wanda ya aiki daban. Kamar kai aikin Allah ne, amma Allah daban, kai daban. Wannan shi zai kamata mu fahimta. Mu duka nan duk sana'ar Allah ne.
Allah ya sana'anta mu, Allah ya samar da mu, don haka mu ayyukan Allah ne. Amma shi Allah ba za ka danganta aikinsa ba ka ce shi ne Allah. Don haka aiki daban, Ubangiji daban. Amma aka ce idan kana so ka gane Ubangiji, za ka iya diban ayyukan shi su karantar da kai shi. Misali, kamar yadda ake cewa idan ka dibi halittar sammai, girman da kuma yadda aka yi halittar wacce take cike da abubuwan ban mamaki da fasaha da dabara da ƙarfi da girma, to duk wannan suna nuna ma waye Allah. A ƙarfi ba za a daidaita shi da komai ba, a girma ba za a daidaita shi da kowa ba, a iko ba za a daidaita shi da kowa ba, a hikima da ilimi ba za a daidaita shi da kowa ba. Saboda haka za ka iya kallon aikin Allah ka gane Allah ta ɓangaren cewa da ba mai ilimi ba ne, to da ba zai iya samar da abubuwa masu ɗauke da hikimomi kamar haka ba. Da ba mai iko ba ne, da ba zai iya samar da ababe masu ƙarfi kamar haka ba. Da bai da hikima, da ba zai gudanar da abubuwa cikin hikima kamar haka ba. Da bai da ƙudura, da bai da fawa, da dai sauran duk abubuwan da za ka ce ƙwaƙwalwarka ba za ta iya nuna ma ƙarfin milki ba irin na Allah a haka nan, amma da ka dibi aikinsa sai ya karantar da kai. Haka ma Allah rayayye ne, ba zai yiwu ba ka iya gane cewa ya zan gane Allah rayayye ne. Sai amma misali a ce yanzu akwai wata tsohon mota da ake ce ma Beetle ko Volkswagen, ka ƙara ganinta daga baya ta dakata. Wannan ya nuna ma fassarar mai kamfanin da ke samar da su ya durƙushe misali. Sai ya zamanto sai ka ce da za a ce an samu recent model na Volkswagen ko na Beetle 2019 ko kuma 2020 model, wannan yake nuna kamfanin na me yana existing. To yau sai aka haifo jinjiri sabon haihuwa, me yake nunawa? Kamfanin da ke samar da shi yana nan. Don haka za ka gane Allah na nan, ka kuma gane Allah rayayye ne ta hanyar sabon ƙyanƙyasa da kake gani na sabon aikin da ya yi jiya, yanzu, ɗazu, yanzu yanzu nan. Wannan kaga aiki ne ka kalla sai ya karantar da kai mai aikin, amma ba za ka ce aikin shi ne mai aikin ba. Ka gane? Na. Kai wata tambaya ko shi kenan? Babu? To alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda kure Allah ya fi mana, Allah ya karfafe mu, ya amfane mu da Alkur'ani mai girma, ya sa ya zama to amfani gare mu rayuwar duniya, kuma ya zama to ceto gare mu gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.